بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
La du'a iya ba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يو 26 ga watan ɗaya, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Mata sun kawo magana jiya suke gamin a taskiri cewar akwai tafsiran da babu sunayen surorin nan. Kofa. Mata sun ba da labarin sunayen surorin nan ba su da shi. Akwai waɗanda tafsiran da babu. Walaha asma'un kathiratun ku minha al-Fatiha har zuwa inda aka ji suratul Hamdi, suratul Salah, Saba'ul Masani, Ar-Ruqya, An-Nur. Ina jin su ne ko? Eh, wai wanne naka? Ina magana wanda ba su da shi ne. To ya haka yi? Dan akwai wani ni ba na rasa ma inda na baka na ce ka dinga lura min da shi. Na karɓe ko? Saboda kaga idan aka haɗa sun faɗaka ƙwarai da kyau, tunda akwai wani tafsirin ɗin da aka kwakwashe wasu abubuwa a ciki. Akwai wani bugun da aka yi masa haka, da za mu samu bugun ɗin wanda ke bi, kaga sai mu san irin wuraren, kaga yadda muka ɗauko nan ko dai rabin Ƙur'anin muka samu, kaga mun samu wasu abubuwa. An za ka ɗora da baka ce ka ce kaza kaza. Ni dai na san na wattaba'u ko ayan wattaba'u an kwashe, akwai tafsirin da aka cire wannan kissan. Amma ba mu zo kai ba saboda tambayar su ne ta faɗakar da ni. Kaga wanda a farga tun farko. Kowa na shi akwai. Ko ba kwa duba ne wanda bai da shi. Naka wani iri ne? Wani iri ne? Tsohon ne ko? Eh, kuma kamar irin wannan ɗin ne. Eh. Hmm? To ai shi akwai. To ai akwai aka ce. Don haka ba shi ne ba kenan.
Ko sabo ne wannan? Da abin lura wai ba daɗe da buga shi ba. Saboda ana yawan jiyar da bayan ne na ga yana da haske. An yi ka faɗi kawai abin da ka faɗi na yadda ai. Bangon in ka dubi bangon kamar bangon can a bangon gaba da bayan da ka haɗa shi kaga yana kamar sabo sabo ne. Yawwa. To kaga ba mamaki an maida. Amma dai ku ci gaba da bincika ko za ku same shi a tsakaninku, mu samu kusa da mu wanda zai zama yana wanda yake kula a layin gaba. Inda akwai wanda yana riƙe da tafsiri, ai abun a gama bai ma san menene ba. Ba ana faɗa ne kakkai gyara ba ko kakkai magana. In ka ga wani abu kana yawa ce ni nawa kofi kaza. Mu ci gaba to. In an duba an yi abin nan kuma na sake tambayan su, amma sai dai Juma'a mai zuwa in akwai na wancan ɗin karɓa. Za mu dai tashi aya ta 5 inda Allah ta'ala ke cewa iyyaka na'budu. Ma'anan iyyaka nakhussuka bil ibadati, muna keɓe ka da bauta Allah. Wannan keɓe Allah da bauta hiya ko wa hiya ghayatul khudu, sune ƙololuwan ƙanƙantar da kai ala muwafaqati shar'i, yanda shari'a ta dace. Kaga wannan aqida, wannan ƙuduri shine maganin riya. Idan mutum zai zama ka san abin da ake faɗi amma baka faɗa ka ba, za ka fassara iyyaka da abudu, Allah kai ɗaya nake bauta. To amma ka gano akasinsa kenan ba maganar riya. Ni fa ibadan da nan da nake ko da ina cikin mutane, Allah ni fa kai ɗaya nake bauta. Duk da gamu da yawa inda muke tare nan, mu fa kai kaɗai muka sa a gaba, kai ɗaya muke waɗa. To kaga wannan ina ma ta zamo da gaske. Sai kaga wani sai da aka koro shi, aka ce masa babba ne ya balaga, amma sai an ce je kai sallah. To ka kuwa wanda sai an ce masa je kai sallah, kaga mushriki mushriki ne. Tunda ina sallah ina wa wanda isa shi sallah. Ko kaman yadda bu'uzabi abin ke aukuwa, mutum ya dinga sallah saboda mata. Yau da ma da gaske ne, i mace kan musuluntar da mutum, mace kan zama dalilin shiryan mutum. Wani am irinka ba a ƙinsu, ba yadda za a yi irinka ya zo nema irinta a ce a'a. Matsalanka ɗaya, kana wasa da addini. Shi ne za a tambaya meye wasa na da addini ke ba ka sallah. Tunda wanda mace bata san ibadarsa ba, ba yadda za a yi ta aure shi saboda kyan motar shi. Ko an tashi za a duba a kalli gidansu, a duba babansa, babansa mai kuɗi ne, kaza ɗinsa mai menene, ta masha Allah yaron kirki ne ma. Amma ba wani ne mai da shi yaron kirki ba, gidansu da kuɗi. Kaga wannan ba bincike ne ba a ibadodinsa tun kafin. Yana sallah ba mai kyauta ba. Wannan a ba wa kyautan babinta, amma abun duniya ne ana so, to amma a bata babinta daban. Amma babban babun nan yana da addini, duk mai addini ko zai yi kyautan ma. To da addininsa zai sa ya kyautata irin ƙarfinsa, kuma da dukiya ta halal. To saboda haka nan kaga wanda yake sallah saboda mata, ai fa man kana hijratuhu aw li imra'atin yatazawwajuha, ba za mushrik. Yaron da yake sallah saboda mai gidansa, idan ba ka lizimtar masallaci zan kore ka shagona. Ya dinga sallah ina mura'atin mai gidan shi ya gani, ka annahu yarahu. Yana bautan Allah, yana yin ainihin wa yana duba kallon ka annahu yarahu. Yana bautan kawai mai gidan na kallon shi. Kaga wannan mushriki ne. Idan aka yi masa faɗa aka nuna masa ya koma ina yi, Wannan a ce maka kila ma'aikatan ka sai ka tattaro su, inda za ka ƙyale su ba za su zo su yi sallah ba. Wannan kana tare da mushrikai. Shirka na riya idan ta yi yawa takan koma shirkan da za ta fidda mutum musulunci. ‘Ya'ya ba za su yi sallah ba sai baban su na nan. In baban su na nan za su zo masallaci. Kaga wa'annan ‘ya'ya ba su san ma'anan iyyaka na'budu ba. Tunda iyyaka na'budu, Allah ba babana nake bi ba, ba mamata nake bi ba, ba mai gidana nake bi ba, ba malamina nake wa sallah ba, ba jama'a abokai nake wa sallah ba. Allah iyyaka a'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka, kafin aje iyyaka nasta'in. Amma har za ka yi sallah saboda mutane, har za ka yi sallah saboda wanda kake jin tsoro, har za ka yi sallah saboda wanda kake kwaɗayi a wurinsa, lahi bi anta. Wannan ka riya. Wannan ma aya ita ce maganin ga ka kana iyyaka na'budu. Kai yanzu tsakani da Allah a ce baka kasan Allah al'alimu ne. Kana gaya masa a gabansa ka tsaya kana iyyaka na'budu ya Allah. Sannan a zuciyarka kana yin sallah ne saboda wani attajiri. Ka ga ƙwaya za ku kwashe a gaban Allah. Maƙaryaci. Tunda irin su ne za a zo da aga irin yadda yake nafila da yadda yake ijtihadi a gaban jama'a. Gobe kiyama a rubuta masa aikin sahim. Kwantena kwantena. Nafila kaza an yi da shi, menene kaza an yi da shi, kuma ganin wani ne a nuna masa za a wuce da kayan a hada, Allah ya kwashe, cewa ina ku kwashe ku zubar duka. Allah shi ya yi fa, mala'iku ba su san gaibi ba, shi ya yi ce a ya ne don riya, akwai riya ciki. Ya yi ne saboda uban shi, ko ya yi ne saboda malaminsa, ko ya yi ne saboda mai gidan shi, ko ya ga ana yayi ne a gari shi ma shigo dinga yi ba dan Allah ba, kada abokai su ce baya sallah, ko ya yi ne saboda mata. Wannan kawai ku soke dukkan azuba. Duk aikin da ka yi saboda wani za a tsince shi, wannan za a ce kai za a tar da shi ma ya ruɓe, wannan ya ruɓe, wannan ya ruɓe, wannan ya ruɓe, sai a ciccire a zubar. Abin da shi ne ma iyyaka na'budu, Allah na ji, na gani, na sane. Kai, in kun gane ina tafiya tare da ku babu hatsari a nan. Ko ɗalibai da na matsa muku a fito fili gar da gar ake cewa, na ce muku lalle ku daina zuwa, ku dinga zuwa masallaci. Ni ba ne za ku bi ba, ku bi Allah. Wata amana ce, iyayenku ne suka zo suka ga nan, ko wasu suka ga abokansu sun kawo ‘ya'ya suka turo ku. Saboda haka nan ni kuma na matsa muku ku zo da safe masallaci in gan ku, ku ga yadda ake, ko karatun ya fi ƙarfin ku, littafi ɗaya biyu ku gudu makarantar ku. In kun riƙe falillahi alhamdu, in ma ba a riƙe komai ba kun samu ladan zuwa. Zai wahala ma za ku samu ladan zuwa. Takawar da komawar duk ladan za a ba ku. Da magariba duk inda kake ka gaji, maimakon wanki, maimakon dafa abinci, duk na ce muku ku bari. To ku yi niyyan bin Allah ba saboda ni ba, saboda na gaya muku gaskiya ne. Amma kada ku bari ya ce malam fa ya ce bai ganin mu a masallaci, ku zo saboda Allah. Ni ina matsa muku ne don ku saba, amma dai ainihin saboda rashin ba ku sani ba, to ku gano amfanin abu. Yanzu in kuna zuwa saboda ni ku daina yi, ku zo saboda Allah. Tunda ba zan daina sa ku ba, ainihin kusan akwai wata amana da aka ce ko kuma duk wanda isan ya zo masallacin nan ainihin karatu, ko ya zo nan kinkino karatu saboda wannan makaranta ta tabi'u, to fa ya haramta je wani masallaci ya sallah. Irin haramci na ba haramci tsakaninsa da Allah ba. Tunda kai ba sallah kaɗai ta kawo ka ba, ka zo ne koyon tarbiyya. To in ganka nan. Mu faɗi tashi mu tafi menene, inda za ka koma gida to kai sallah inda kake so, amma har kana garin nan duk anda kake to ka gangaro ka zo kai sallah nan.
Can kana makaranta ai sallaka a makaranta nan an san inda kake. Amma da yamma ba mu yadda ba ko ba yadda an same ka wani masallaci, ka zo nan mu yi sallah tare. Allah ya ji kan ainihin ko Allah ya daɗa lafiya wa ɗan Jalingo. Kun tuna shi Malam Umar? Kusan an fi san sa ɗan Jalingo. Wanda an yi magana, magana ta yi magana, ya dafa kai ce malam mun bune. Gaskiya ne mun bune. Bone yoyo. Saboda haka na kan ce yake cewa ya ce mun bone me nake son a ce ya ce shine yayi ana yanke masa farce. Aka yanke masa ga abokansa kusan dai kai da ganinsa dai ka san ɗan masu hali hali ne haka. Ko da babu kuɗin an yi kuɗin kuma akwai zuciyar masu kuɗin. Ya ce yaro zo ka yanke min farce. Aka yanke masa a gama ce ga wannan ma yanke masa. Sai ya ce a'a zan tafi. Za ka tafi ga ya ce ai yanzu lokacin wazifa ya yi. Ba zan iya saɓa wa malamina ba. An za ka biya ne naka ka biya ne, amma ba za ka biya ne ba ba su. Sai ce a me ya faru haka? Ga kuɗinka. Ka duba. Saboda sun yi da malaminsu duk inda ake wazifa to zai yi a wani ɗinsa ya koma gida ya yi wazifa a wurin. Nan amanan da alƙawalin da tsarewan zai iya zuwa sun fuki shiga ciki. In an ce sai an ce an zo abun nan shi kenan ka zo daga ka samu wani fuk ka shiga kai kha'in. Wallahi anta kha'in. Mayaudari ne kai. Maciyin amana. Da daman ku sai da muka zauna a gaban iyayensu. Iyayen da suka ce to sharaɗi kakka yi abokai da mutanen gari. Ba ka da wani wuri sai nan masallaci. Ya ce eh. Za ka zo in kulliya kake da safe muna tare da kai. In kuma ibtida'i da yamma muna tare da kai. In duka kake to kaga sai dai tsakanin magarba da isha. To sai mun dinga ganin ka a nan. Saboda in san baka ko ina kakkai abokai ga gaban baban zai ce masa banda abokai. Wanda ku da malamin su ya turo su ne sun riga sun san komai ana ce to banda abokai. Idan kana da abokai kana shiga cikin gari to za mu bata da kai. Jama'a ne suka min yawa duk ran da na gano haka kake to ko zan sallame ka. Kulliyan ma za ka daina yin ta. Ba asalin kuɗin ku ake nema ba, wani abu ake nema don a koya maku shi. Kuna biyan wani abu ramzi, akwai inda ba ku biya, akwai inda za ku biya su ladan takardun da ake muku buge-buge da sauran mutanen da na nemo don su abun nan. Amma duk wanda ya zo nan masallaci kyauta za ka koyar. Ba dama ka ware makaranta ka kamar yadda ita cikin masallaci ta neman kuɗi. Wanda iya wani abu ya taimake ku wannan babu komai. Amma dai ka sa musu kuɗi cewa za ku biya kaza kaza. Daga nan a fara bambanta attajiri daga talaka. Sai ka je ka kafa naka. To wannan kenan. Don haka nan wannan ita ce gayar ikhlasi. Iyyaka na'budu ay nakhussuka bil ibadati wa hiya gayatul khudu ala muwafaqati shar'i. Li'anna hadha sha'anuhu. Tunda wannan shine lamarin Allah. Wa iyyaka nasta'in. Ai alal ibada kai ne muke neman taimakonka akan bautatawa. Wa gairiha. Kaga nan ya kori girman kai. Duk inda kake da fasaha da inda kake da ƙwazo da inda ba za ka iya yi ba sai Allah ya samu agaji. Kaga kenan ka yadda anta abdun mamlukun la taqdiru ala shay. Bawa kake wanda aka mallake shi baka da ikon komai sai yadda Allah yi da kai. Allah ka sa ai wannan ibada, Allah zan yi wannan ibada amma ka sa min agaji. Raina al'ammaratu bisu'i tafi ƙarfi na. Gasiku da hasidu da nafasatu sun fi ƙarfi na Allah, taimakon ka nake nema. Dan in ba haka ba ba zan iya yi ba. Don haka ainihin a ala ibadati wa gairiha. Wancan ta hana riya, wannan kuma ta hana girman kai.
Fala takunu illa bi fala takunu yani al-ibada illa bi ma'unatin minka. Allah sai da taimakonka. Kai da ka shirya kai ma ba kai ka taimaki kanka ba, amma kana bi kana ta kiran mutane, ‘ya'yanka, menene ɗinka, ku zo, ku zo ku gani, mu tattaru mu ta da junanmu. Wala ma'ina fil haqiqati gairuka, ba mai taimakawa na gaske to Allah sai dai kai. Malin ya daɗa magana akwai na haru, ya ce qala Ibnu Taymiyata wa tilmizahu Ibn al-Qayyim rahimahumullah ta'ala, at-tafsir al-Qayyim shafina 48, wa wajahu qawlihima, fiskan faɗin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ay an na qawla iyyaka na'budu, kaga ma'ana la na'budu illa iyyaka, fandafa bi dhalika riya, kaga riya ya kare. Abunda duk kake gani Allah kake so ya gani, amma ganin mutane ba ruwanka da su, da wanda ke yabonka da mai zaginka, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, in ba wajen sakamako ba. Amma kai kana ɗaukan su bai ɗaya kwarmoto ne, baka ji su ba, baka gan su ba, baka san da su ba, ko kuma ka ji ka gan su amma ba ruwanka da su. Wannan kanshi. Wa qawluhu wa iyyaka nasta'in ma'anahu la nasta'inu illa bika, fala quwwata lana ala ta'ati wala ala shay'in min al-umuri illa bi'aunika. Ainihin babu wani fala quwwata lana, ba mu da wani tsimi, shine quwwa, ala ta'ati akan da'a, wala ala shay'in, ba mu da iko kan komai min al-umuri na harkoki, illa bi aunika ya Allah. Kaga nan ba girman ka, ashe kai bawa ne, baka da ikon komai, baka ja in ja da Allah, baka ja in ja da manzon Allah. Kama ashara ilaihi al-muallifu, yadda mai littafin ya nuni rahimahullahu ta'ala, fanda fa bi dhalika al-kibriya, girma da isa sai ya koru daga nan. Baka gani ka tsaya ka dage ka auna minti kaza za ka yi sallah, za ka tashi, mana sai a waye gari ka tsinci kanka kama kasa. Daga nuna baka da ba. Don haka da ko ka dage ka tsage ce ya Allah ka tada ni, Allah ka taimake ni ƙarfe kaza. Kaga ba maganan girma kai kace zan tashi ƙarfe kaza, ya za ka iya tashi? Ban ji ba?
Girman kai in ya zo a siffan Allah, ya mutum zai fassara shi da shi cikin ladabi?
Eh. Eh, ainihin sai ka duba ai akasi ne. Kaza akwai inda akwai girma a wurin wani, na ƙasa ne a wurin wani. Misalin kaga dubi bacci lafiya ne a wurin wani. Shi kuma Allah bacci na ƙasa na gare shi. Amma kai kace baka bacci to kai kana ƙasashe ne. Don dai da wahala ka kwana 7 baka shiga wani hali ba. To a haka isa ai ya isa ne, ba maganan ya isa ne, ba ga ina kirari ba, siffa ce ta Allah. Limanil mulkul yau. Ga sarakunan duniya musulmai, ga sarakunan arna, ga malaman duniya, ga annabawan Allah, ga mala'iku, babu wani shi limanil mulkul yau. Ba wanda zai iya daga kai. Haka yake hissan wa ma'ana. Sai dai shi zai amsa lillahi alwahidul qahhar. Allah shine mai girman kai wanda isasshe sama da dukkan komai yake. Shine mai girma sama da dukkan komai. Mai girman kai yana so ya zama ya fi kowa ciki. Illa iyakacin kana cikin yara sai ka yi musu bayani. Allah mai girma ne, kar ka bashi yana. Kamar misalin irin fasara nan da ake ba ni gishirin ba kamar da. Tunda za su yi ta maimaitawa Allah mai kaza ne, Allah mai mulki ne, Allah mai mulki ne, to kaga kai faɗi wacce kalma za ta yi muni. Sai ka ba su, ana ba wa yara gwargwadon kwakwalwansu. Ba mamaki wani yaro ma da kake gani ba zai gane ba, sai ka ga yana nema ifi babban ganewa saboda Allah ya baka baiwar magana. Sau da kanan wannan kenan me ke ce wallahu alam. Wala tahrumu bidhalika al-isti'anatu bil bashari. Amma a haka ba a tunda an ce iyyaka nasta'in bai hanawa neman taimako da ɗan adam. Al-isti'anatu bil bashari al ahya. Sai dai khilaful aula ne. Tunda akwai bayan Allah da girman su ya kai ba sa tambayan kowa komai. In abin fensir ɗinsa zai zo ƙasa da fensir ɗin za su ƙaru sai da kyawun shi. Tare da ya halatta mai komin fensir ɗin. Amma su saboda da za su musulunta an ce musu ba neman taimako ba bara. Yanzu inda a ce maka annabi yana nan, to idan Hausawa za su musulunta sai an haɗa musu sharaɗi, to ba bara, ba neman taimako. Saboda masifar su kenan bara. Bahaushe yana son a taimake shi, a taimaka min, sai ku zo ku yi mana masallaci ko ku zo ku yi mana makaranta, ku turo mana malamai su karantar da mu. Da za a yi makarantar a turo malaman ba za su zo. Masallaci nawa an gina an yi menene an tura malaman sai ga sun ƙi za sai su baka da yara. Sai dan za a haɗa maka da kuɗi. Idan an yi karatu an tashi za a je gidan malam a ci abinci, to za su zo. Shi kuma malam Bahaushe malamin ga talauci. Ga talauci, to ya za ka yi? Yaushe za ka yi karatu ka gama kuma ka je ka nemo musu abinci? Ai ba ya adalci ba. Na karantar da ku kuma nemo abinci a baku. To wannan ba ku gane karatun ba. Saboda kanan al-islam bil bashari al-ahya lal amwatu ayyan kanu, ba a neman taimakon matattu duk inda suka kai. Nan neman da mutane fi ma ya qadiruna alaihi, cikin abin da suke da ikonsa. Wal adillatu ala dhalika kathiratu, minha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ista'ana fi hijratihi. Annabi ya nemi taimako a hijirarsa min makkata ila Madina bi rajulin, da wani mutum min bani abdiddil, hadiyan khirritan, wanda mai shiryatar da su hanya, khirriti masanin hanya. Wanda hanya ba wai masani kai ko mota yanzu aka ce maka aka samu wanda ya san kan hanya. Wani yanzu ba ya kama hanyar Kano yana yabata. Ina zuwa Zaria sama zai hau ko ƙasa. Kaga in yi bi ƙasa ya cikin gari. Zai bulle nan, zai bulle nan, zaka ga kafin ya bulle wanda ya san hanya ya yi nisa. Ko za shi Huntuwa, ko ya ɗauki hanyar Huntuwa, ko ya ɗauki hanyar me yake da suna Kano, ko ya ɗauki hanyar zuwa kaza, ko ya tafi cikin gari na dabur dabur. Amma masanin hanya da ya je kawai shu zai tsallake. Mun tuna ga yanzu ba ga wasu nan ya tsallake ya fita Zaria. To kaga dole ba za ka hawa motar mai bako ba, dole ko kaka sai an samu na ƙasa. To ballanta na can a ƙasa ne. Abun yanzu za ka je Udawa, za ka je gada, me kai ka kawo? Na gaza gaye ne. Sai ka yi haka sannan ka juya kai haka. To a masanin hanya za gani ya datsa ya datsa. Ko ɗan ƙaramin abu ma wanda za ku iya ganewa. Yanzu a ce maka za ka je gonar marmara, me kai ka riga sa? Kana fasawa ta nan kawai, kafin haka da kila kafin mai mota ya kai ka riga shi. To dole za a je Madina kilomita 500. Ta tsakiyar ƙungurmin daji ba hanya, sannan kuma ana gudun kada makiya su ganku. Ya zama ƙauye kaza ku ɓace a wurin ɗin, ko ku zagaye, ko ku bi ƙasa, ko ku yi kwana, ko kuma a'a ku tsaya daidai ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza akwai ana zirga-zirga da yawa, amma daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ba a zirga-zirga. Akwai mutanen da tsaronsu ya fi tsanani da daddare, akwai wanda da rana ne, akwai wanda halayyar mutanen garin.
Sannan akwai wanda ko sun ga kuwaron su da ku, har za ku shiga cikin su ba ku yi sallama a gaisa ko wuce abin ku. To dole sai an samu masanin hanya. Akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 3905, fi hadithin tawilin min hadisi Aisha radiyallahu anha. Wa kadhalika nazala Abu Bakar fi jiwari Ibn Dagina. Ai Abubakar ya nemi taimakon Ibn Dagina lokacin da lamari ya cushe masa a Makka. Ta kai an hana shi zuwa masallaci, saboda yana zuwa masallaci yana karatun Qur'ani sai a kewaye shi. Sai ya zama mata suna musulunta, sai zama yara suna musulunta. Ba kuwa ne yau a ƙofar nan ko sananne ne ya wuce. Ina ga kai malam sai da ko koma can, na ga na kofan ba kowa. Saboda zai zama muna zaune muna nan karatu, in ka ga mai fitsari ne da gaske a bashi, in ka ga maƙaryaci ne ka dawo da shi, wanda za shi gindin step ne ya bacci to ka dawo da shi. Don da sai an haɗa biyu lamari. Saboda haka nan ya kwashe kayansa ce zai bar gari. Ba shi Husainin ba yau ba shi ne ba. Zai bar gari. To daga ce me yasa zaka bar gari? Ce an fitine ni, an hana man addini. Sai ce idan ka bai kamata ba su fita gari ba, kana da amfani. Al'umma na amfana da kai. Hisa kullum mai amfani shi ne ake harka da shi. To dan kanan bai kamace to yanzu ya za a ce a zo mu je. Ya wuce ya samu Ka'aba, ya samu mutanen Ka'aba, nan ne inda manya ke taro, nan ne in an yi sanarwa kuwa da ji jama'a ga Abubakar. Zai bar gari saboda an fitine shi. To na hana, na ce masa ya zauna abinsa. Saboda kana duk wanda ya taɓa shi ne ya taɓa. Lokacin kuma da zai zo yi magana nan ya fito da ‘ya'yansa, yana da ‘ya'ya kitika kitika, kowa da makami, kowa ya murce, wanda duk ya taɓa shi to gidana ya taɓa. Shi kenan aka ce haka ya zauna. To wannan ƙarshen zuwa ƙarshen wannan amanan ba abun nan dai, amma dai ya nemi taimako ko. Wa qala Juwairiya, a nan matasa kan yayi wani abu ban neman taimako sai na Allah. Akwai inda ya kamata an kana ma ba komai. Wa'incan ma mubalaga ne. Akwai inda zaka ga mashaya, garin mashaya, in za su musulunta sai an haɗa musu to ban da shaye-shaye. Wanda a garin ana shan giya irin ta fitan hankali ɗin nan. Amma yadda ita kunun sha, to idan su za su musulunta akan ce to ban da gora, ban da tulu, ban da waye, ban da wane ne, irin waɗannan manya-manyan tukwanen sha. Wa qala Juwairiyatu, na uku kenan hujja, li rasulillahi ji'tu asta'inu bika, na zo ina neman taimakonka fi mukatabati, game da abin da aka rubuta min in kawo. Kaga inda haram ne neman taimako da ce mai subhanallah ba a neman taimako da ni. A kaga da aka nemi taimakonsa akan abubuwan ya ce subhanallah la yastagasu bi. Akhrajahu Ibn Ishaq kama naqala anhu al-Hafiz Ibn Hajar fil Isaba juz'i na 4 shafi 257. Wa kadhalika qalat Bariratu li Aisha, haka Barira ma ta faɗi wa Aisha. Akhrajahu al-Bukhari juz'i hadisi na 2717. Wasta'ana Ka'ab ibn Malik bi dhawir ra'yi. Ka'ab ibn Malik ya nemi taimako da masu hankali min qarabatihi inda ruju'i Rasulillahi min Tabuka. Ka gana dinga yake gashi yaƙin nan ban je ba, waya za a yi in fita daga fushin manzon Allah? Tunda duk inda aka juya aka yi nawa ne, tunda akwai mutumin da fitacce in yayi fashi kuwa sai ya sani. To Kabu yana daga cikin fitattu a gaban Annabi, muddin bai je ba za a gano. Ko mu a bi'a aya ko wanda yake mun ba gan shi ba abin nan sai ina wane yau, ina wane, Allah shi daga na faɗi abin da za a faɗi a kansa a wuce. Na'am. Da magana? Eh? Juwairiya, na'am.
Ta ce
Eh. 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 Eh, saboda yana raye na ma ai istidrakin abun ba. Eh, saboda yana raye. Ai ƙarshen ta ma bayan ya biya mata, bayan aure ta ba. Ta zama Ummul mu'minina. Ta zama bayan an biya mata abin da shi kenan sai aure ta. Gaskiya ne, saboda yana raye ne, saboda kada ce an yi tuka da warwara ko kuma da wannan yan bidiya sukan kafa hujja. Haza kulluhu ma'atiqadi anna nasira wal mu'ina huwa Allah. To daga nan sai mu koma inda muka taso ko. Wa hadhihi al-aya, wannan aya tadullu ala jami'i ma fil ibadati zahiriyyati. Ko za na kuma zahiriyyati ne? A dinga dubawa ne. Banda mai irin nawa, kun san ni duk na wakilce ku. Mai irin tsoho tsoho haka. Bacci ke yi. A faɗi garinsu. Me kana haka ne baka da littafi? Eh, kai kana iya magana. Da ta jahula ka baka iya magana. Saboda kana ala hujja ne ala jami'i ma fil ibadati, duka abun da yake ibada ta zahiri kas salati, kaga wannan a fili ake yin ta. Wasau wal batiniya da ibadodi na ɓoye min al i'tiqadat sahiha, na kuduri mai kyau. Kaga ai kuduri a zuci ne. Yanzu kamar misalin a nan ba za a taɓa gane mai yi don riya ba da mai yi don Allah. Wanda zuwa na karatu ba ka iya ganewa, sai dai zato. Kai dai ba don Allah kake ba, zato kake. Kai dai don Allah kake kai kam. Wannan zato ne. Wal ikhlasi lahu fi kulli shay'in. Wa huwa al ihsanu, shine kyautatawa, bi an ta'budu rabbaka ka annaka tara. Inda zaka dinga da'a ga Ubangijinka tamkar kana ganin sa. Ka ko wanda ya ce iyyaka na'budu tamkar yana ganin sa, ai zai ji tsoron in ya kulle wani abu a zuciyarsa. Wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya san kuma anda kake. Shi wannan juz'un min al-hadisi. Wannan bace magana ta malam wani balli ne na hadisi. Allazi akhrajahu al-Bukhari hadisi na 48, Muslim hadisi na 9, wa Abu Dawud hadisi na 475. Wa yakunu al-abdu muhiqqan liqawlihi, ya zama bawa ya cancanci ya tabbatar da maganarsa bizalika idan tazama aslaini. Al-asl al-awwal mutaba'atu rasuli sallallahu alaihi da'a ga annabi. Al-asl al-thani al-ikhlasu lillahi tabaraka wa ta'ala. Yanzu mun gama aya ta 5. Aya ta 6, ihdina as-siratal mustaqim. Ai ma'ana arshidina ila an-nahjil mustaqim. Ka shiryatar da mu zuwa ga tafarki miƙaƙƙe, nasiru ila rahmatika. Wa huwa ash-shari'atul garra. Ita ce shari'a ainihin garra wacce take mai haske, fiyayya, fitacciya kamar rana. Wa mashtamalat alaihi, da abun da ta tattara kansa min imtithalil awamiri, na aiwatar da umurnoni na Allah, wajtinabin nawahi. Wa ahkamin ma yatasabbabu min zalika, da hukunce-hukuncen abun da ke tasowa daga wannan fi'lan aw tarkan. Akwai ashiya. Wa qad thabata fi ma akhrajahu Ahmad. Ya tabbata cikin abun da Imamu Ahmad ya fitar da shi, juz'i na 4, hadisi ko shafi 172. Wal Hakim fil Mustadrak, juz'i na 1 73 shafi. Wal Baihaqi juz'i na 5 hadisi na 444. Walahu tariqun, hadisin na da wata hanya akhar ila Jubair ibn Natir. عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يفسر به الصراط.
Abinda ake fassara siratu da shi. Wa fihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, wajen fassara ihdina siratal mustaqim. Annabi daraba Allahu mathalan, Allah ya ba mu wani misali. Kaga nan daraba Allahu mathalan sai zama hadisul qudusi ne kenan. Siratan mustaqiman. Wannan siratan mustaqim wa ala jambatai sirati surani. Akwai ganuwa guda biyu. Ga hanya tsakiya mai kakka, amma nan wata shirgegiyar ganuwa ce, kamar gida ne aka yi shi daga can har ƙarshe. Ga ƙofofi. Nan ma ga wani ganuwa cike da ƙofofi da labule. Nan kuma tsakiya ga hanya. Kaga la yazigu an hadha sabilu illa hali. Duk wanda ya bar hanya Allah zai sani. Domin a fili hanya Allah take. Miƙaƙƙiya ce, nan ga katanga, nan ma ga katanga. Illa ya kace akwai nan ƙofa ta bulle. In ka tafi ka tafi ga ƙofa ta bi. Nan ma in ka tafi ga ƙofa ta bulle. Nan ma in ka tafi ga ɗaiɗaikun mutane suna bi, ko kuma mafi yawan mutane ma suna ta bin wannan 'yan hanyoyin. Subula kenan. Fihima abawabun, a cikin waɗannan ganowoyi guda biyu akwai ƙofofi maftuha kamar da na ce. Wa alal abwabi suturun, amma kowace ƙofa tana da labule. Murkhatun, wanda an saki labulen ba a ganin ciki. Kai ka san bidiyon ba ka sanin me yake ciki. Wani sai ka shiga ka yi nisa a ciki abin ya zama tsiya. Murkhatun wa alal babi sirati da'i. Kowa yana kira a kofan, kowace ƙofa da mai kira a kai. Na ce ku zo ga gaskiya, in kuka fita nan shine, wannan shine abin da Allah yake nufi, wannan shine abin da manzon Allah ya zo da shi, wannan shine abin da wali wani ya zo da shi. Haka suna kira dare da rana, sun ba da rayuwarsu a kai. Ka dubi yadda 'yan shi'a suka ba da rayuwarsu akan wannan ƙofar su. Gani suke duk wanda ba su ba kafiri ne, har Abubakar da Umar. Har sahabbai abin da suke suna gani in baka biyo hanyar su ba, ba musulunci kake ba. Wa alal babi sirati da'in yaqulu ya ayyuhan nas udkhulu sirata jami'an, duk ku biyo nan, wala tatafarraqu. Shi dan bidiyan zaka ji na ce kada a rarraba. Haka shaidan zai sa sai ya ari zancen Allah, kamar yadda shaidan ya alƙawari duk wani addini sai ya burkuta shi. Wada'in yad'u min jawfi sirati, can cikin siratin kuma hanyar ainihin cikin hanyar wannan miƙaƙƙa mai kira na kira, fa idza arada an yaftaha shay'an min tilkal abwabi, in wani na so ya buɗe zai ji mai kira yana cewa qala wayhak la taftahu, kakka buɗe wannan kofan, innaka in fatatahu talijuhu, in ka buɗe zaka faɗa ciki. Duk wanda ya buɗe bidi'a wata bidi'a sai ya halaka. Duk wanda ya bi dan bidi'a sai ya halaka. Wasiratu, wannan hanya mai kakka da ake magana shine al-islam. Wasurani, wa'annan ganoyi da ake magana hududullahi ta'ala. Ai da ka tashi zaka keta doka Allah, zaka ji masu kira ta ko ina, kakka buɗa, kakka tsallaka. Wal abwabul mufattaha, wannan ƙofofi da aka bubbuɗe maharimullahi ta'ala. Wa dhalika da'i ala ra'asi sirati, shi mai kira akan wannan hanyar kitabullahi, littafin Allah ke kira. Wadda'i fawqa sirati, mai kira can kan ganuwan ainihin abin siratin din wa'izullahi, wani mai wa'azi ne na Allah, manzon Allah zuwa sauran masu wa'azi fi qalbi kulli muslimin. Wa nadhkuru hadithan akhar, mun daɗo wani hadisin akhrajahu Ahmad juz'i na 1 shafi 435, wal Hakim fil Mustadrak juz'i na 2 shafi 318.
Wadarimi fi sunanihi juz'i na 1 shafi 67 wa gairuhum wa naktafi bihi, kuma da wannan za mu haƙura insha Allah, likatharati ma zakarahu ulama at-tafsiri, saboda yawan abin da malaman tafsiri suka kawo na fassara wannan sirat, rahimahumullah, fi tafsir as-sirat al-mustaqim. Wa huwa hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا. Wata rana annabi ya zo yana koyar da mu, sai ya zana zane. Annabi baya rubutu, amma koyarwa da zane. Ya shata zane miƙaƙe, ana kallo. Wa qala hadha sabilullahi, wannan shine kwatankwacin hanya Allah, a miƙe take, ba walankeluwa a ciki, babu dungu a ciki, babu mudarati a ciki, babu mudahana. Gaskiya ne da gaskiya, in za ka zo, zo a tafi da kai, idan ba za ka je ba, ya kamata ka kauce. Thumma khatta khututan ala yaminihi, sai zana zanuka ta daman abin, in ya tafi sa zane, in ya tafi sa zane da dama. Wa an yasari, hagu ma sai in fidda yar hanya, in fidda hanya, in fidda hanya. Wa qala hadhihi sabilun subulu kai ko ya ce wa'annan na dama da hagu na, ya ce wannan su ne yan hanyoyi na bata. Wa ala kulli sabilin shaytan, za ka samu akwai shaytani na mutum ko na aljani akan kowanne hanya ya dawo ilaihi. Thumma qara'a qawluhu ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Ce wannan hada sirati miƙaƙƙen layi, ce wannan shine kwatankwacin turbar Allah, mustaqiman fattabi'uhu. Jama'a da suke kallon sa sabon manzara ce to ku bi shi. Haka faɗi haka mu ma mu bi shi. Wala tattabi'us subula, kada ku bi wa'annan yan hanyoyi. Dariƙa kaza, menene kaza, imami kaza, wane ne kaza, imamin mu ɗaya ne, Annabi Muhammad. Fatafarraqa bikum an sabilihi, sai ta raba ku daga hanyar Allah. Zalikum wasakum bihi, wannan ne aka yi muku umarni da shi, la'allakum tattaquna, don ku samu takawa. To wannan kenan, sai mu shiga aya ta 7 ko sirat alladhina an'amta alaihim, hanyar wanda Allah ya ni'ima a gare su. Badalinta as-sirat, wannan badalin wancan ihdinas sirat al-mustaqim ko kaga sai aka canza sirat al-mustaqim, aka kawo wata wacce ta bayyana waccan din, ita ce hanyar wanda kai wa ni'ima. Siratul Mustaqim ɗin nan shine badalinta ainihin hanyar waɗanda kai wa ni'ima qablahu. Wallazina an'ama Allahu alaihim humul ladzina arshadahum, sune wanda Allah shiryar da su ilal hidayati wal istiqamati. To kuma wanda Allah shiryar, wanda suka samu istiqama, ala ra'asihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Kaga nan yan shi'a sun fita, ba sa kan siratal ladina an'amta alaihim, tunda siratal ladina an'amta alaihim annabawa ne. To su kuma annabin ai sun yi masa tabo, inda suka ce shi ba Annabi Muhammadu aka aiko ba, Aliyu aka aiko. Saboda sun yi kama da juna, Jibrilu ya kasa tantancewa sai ya ba wa Annabi Muhammadu. Kuma Allah na kallo ya ƙyale. To Allah ma bai tsira ba wurin ɗan shi'a. Minan nabiyina wasiddiqina, ala ra'asi siddiquna Abubakar Siddiq. To su kuma la'antan su suke. Kaga maganan wancan Abubakar Ni'matullahi Aljazairi wanda ke cewa shi Annabin nan da Allah ya turo halifansa ya zama Abubakar, ba mu yarda da shi ba. Allahn da ya turo annabin da Abubakar ya zama halifarsa, wannan Allah ba su yarda da shi. To shi kenan ma da haka ne, to mu raba hanya, ku nemi Allahn ku daban, don mu san ba tare muke ba. Wasiddiqina washuhada wasalihi. Kaga duk wa'annan bayan Allah sun shiga ciki, amma yan shi'a sun fita. Wa kulluhum kanu ala millatil Islami, dukkan su sun kasance akan gudurin musulunci. Kiristoci ba sa cikin siratal mustaqim ko kuma siratal ladina an'amta alaihim. Yahudu ba sa ciki, sunan addinin su yahudanci. Kiristoci ba sa ciki, sunan addinin su nasaranci. Amma musulmai ke ciki, tunda duk annabawan nan musulunci suka yi. Annabawan nan sun yi musulunci ne. Annabi Nuhu musulunci, Adam musulunci, Ibrahim musulunci, ana Isa musulunci, Musa musulunci, alaihi wassalatu wassalam. Akwai nahar ko yana cewa akan wannan, qala ta'ala: wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, namiji ko mace, tunda man ya haɗa namiji da mace, babba da yaro, war rasula, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da wanda Allah ya ni'ima gare su, annabawa, siddiqai, shahidai, salihai. Wa hasuna ulaika rafiqa, wa hasuna rafiqan ulaika, wa'annan sun yi kyau su zama abokai. Yasa aka ce kakka damu kana ga kai kaɗai ne, ka fi kowa jama'a, tunda kai jama'anka daga Annabi Adamu ne. Ko kai kaɗai kake a garin ku kake bin Allah, kake bin manzon Allah, kakka damu da kwakwazo da kwarmato. Ƙungiyar ka ce tafi dukkan ƙungiyoyi. Shikenan sai mu ɗora. Wa kulluhum wa'inan kanu ala millatil Islami. Ghairil maghdubi alaihim, ba wanda kai fushi kansu ba. Wa humul yahud, su ne Yahudawa. Wa kullu man salaka tariqahum, da duk wanda ya bi hanyar su. Wato ya san gaskiya ya ɓoye ta. Min nabadhi kitabillahi, na ya sadda littafin Allah, wara a zahrihi. Wattiba'i hawahu, ya ci gaba da bin son ransa. Akwai hashiya. Wa qad sarraha alqur'anul karim. Qur'ani mai albarka ya fito fili yayi magana fi gairi mawdi'in, ba a wuri ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Wa fi akthari min aya, sama da aya guda, bi annahum maghdubun alaihim min Allah. Allah ya yi fushi da su, wanda aka yi fushi ne da su daga Allah. Faqala ta'ala: qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika masubatan 'inda Allah. Man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut. Shine ko wai jama'a Yahudawa suna shari'ar musulunci, shari'a ce ba ta da kyau, menene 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 da sauransu. Ce a'a, Yahudu su ne sharrin halitta. In ba ku labari bi sharrin wanda ifi sharri min zalika, daga wannan, kuma za a faɗa musu kyauta, masubatan inda Allah, don na neman lada daga Allah. Ba biya ka san ba Yahudi duk abin da za ka zai faɗa maka sai ka biya shi. Shi ko musulmi yana yin abinsa kyauta. Masubatan inda Allah, ina neman ladan abin daga Allah. In faɗa muku wanda ifi lalacewa, wanda ifi zamowa sharri, kuma ina mai neman ladan Allah, ba za ka biya komai ba, kyauta. To wanda ifi kowa sharri a duniya shine malla anahullahu, wanda Allah ya tsinewa.
Ya kore shi daga rahamarsa. Wa ghadiba alaihi, kuma ya fushi a kansa. Bai tsaya nan ba, aka ɗora musu musiba kala-kala. Waja'ala minhum alqiradata, waja'ala alqiradata minhum, ya sanya birai daga cikin su. Yan hila. An ce kada a yi aiki ran Asabar, aka ɗora musu wannan tunda ranar da suka zaɓa kenan. Sai suka ce to shi kenan. Su kuma sunta ne. Ranar Juma'a sai su kafa tarko. Asabar kifi ya taru. Ranar Lahadi su zo su kama. Shi kenan ko Allah ya maishe su birai. Sai ga dattijo ya dawo daga su ina son game da gora, ya zama biri biri zai shiga muka gida. Ana kai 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 kulla da gudu shiga gida. Ya shiga ɗakinsa, ya yi magana, a ce baba, baba ya zama biri. So wa'annan su ne sharri. Wannan su ne sharri minhum al-qiradata wal khanazir. Wasu kuma aka maishe su aladu a wata me yake da suna munasaban. Wa abadat tagut, wasu aka sanya musu bautan shedan. Yau shedanin da Yahuda suka fi bauta ba irin kuɗi. Bayin kuɗi, tunda wannan kuɗi ta'isa Abdul dinar aka ce, ta'isa Abdul dirham, ta'isa wanta kasa, Abdul khamila, ainihin Abdul dai khamisa, bawan kaya mai ɗinke-ɗinke, rayuwarsa ɗinki, wancan kayan ɗaki, wancan menene ce wannan ta'isa wanta kasa. Wa hadha la yamna'u an yakuna al-yahud, wannan bai hana fa yahudu su kasance kama annahum maghdubun alaihim dhallina kadhalika, duk sifan tana tabbata a kansu. Wala yamna'u an yakuna nasara maghduban alaihim, wanda Allah ya fushi da suna aidan kama annahum dhalluna. Raji at-tafsir al-Qur'an lil-Qur'an al-Karim. Wa warada fima akhrajahu at-Tirmidhi hadisi na 954 والطبري حديث ندري 94 من حديث عدي بن حاتم رضي الله عنه قال قال لي رسول الله، النبي يا من إن المغضوب عليهم اليهود، وندا الله يفشي دسو سوني يهودا. وكذلك لا يمنع أن يكون هناك مغضوب عليهم. فإن ونن دا النبي bai hana akwai wasu maghdubu alaihim. Al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbabi ghayr al yahud, kama qala ta'ala wal khamisata anna ghadab Allah 'alayha in kana min as-sadiqin. Tabiyar anna ghadab Allah, fushin Allah alaiha in kana min in mai rantsuwan nan mijin nata yana da gaskiya, to Allah ya saukan mata da fushinsa daga gadabu. Wa kama qala ta'ala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan ba da kuskure ba ko mumina, fa jazaohu jahannama in juziya, sakamakonsa dai jahannama ne in an saka masa, khalidan fiha. In kuma aka samu mani wannan wani abu ne daban. Aghadiba Allahu alaihi, nan fushin Allah ya tabbata kansa, shine mahallu shahid. Wa la'anahu, ga tsinuwarsa, wa adda lahu, ga tanada masa azaban azima. Wa qala ta'ala walakin man sharaha bil kufri sadaran fa alaihim ghadabun min Allah. Sai dai man sharaha sadaran bil kufri, duk wanda zuciyarsa ta karɓi kafirci, to fa alaihim ghadabu, fushi ya tabbata akan su min Allah. To wannan dai shine ke nuna wannan fushi Yahudu suna haɗa fiska guda biyu, ga fushi ga ɓata. Nasara ma na haɗa ga fushi ga ɓata.
Kuma wasu ma masu aiki irin nasu zo za su haɗu a ciki. Don da ambaton irin wannan tunatarwa ne, wa'azi ne ga al'umma Annabi Muhammadu kas su kasance haka. Shikenan wa amila bi ghairi ma anzalallahu kenan. Yayi aiki ba da abun da Allah ya saukar masa ba, wa huwa ya'lamu. Fa fihi, a wannan ba da labarin Yahudu Nasara, ishara ila tarihin tugati, akwai ishara wajen tarihin kangararru masu taurin kai, min al'umam al-mutaqaddima wa ma wasalu ilaihi, da tsaurin kan da suka kai kansa, min azabillahi, na azaba ad-dunyawi wal ukhrawi, na da irin sakayyar da aka yi masu. An ba sake ba mu hashiya. Wa shabihu zalika, makamancin wannan qauluhu ta'ala: afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil 'adhab وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. Yanzu ku abin da za ku yi kenan, tu'minuna bi ba'dil kitabi, ku gaskata sashin littafi tsinta za ku yi a musulunci, wa takfuruna bi ba'd, ga hukuncin ku. Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika, duk mai zazzaba inda ya daɗi yayi, in babu daɗi ya tsallake, bai da wani sakayya, ba ku da wata sakayya illa khizyun fil hayati dunya, sai tozarta a rayuwar duniya. Wa yawmal qiyamati, ranar alqiyama, yuradduna ila ashaddil azab, ana maishe su ga azabar da tafi tsanani. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun, Allah fa bai shagala ba, yana kallon abin da kuke aikatawa. Ainihin yakan yi jinkiri amma baya yafewa. Ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, wancanan kaɗin nan ainihin su ne suka sai rayuwar duniya da lahira, suka saki lahira su suka kama duniya. Fala yukhaffafu anhum al'azabu, idan an je can Allah bai rangwanta musu wahala. Wala hum yunsarun. Al-Baqara aya 86 ainihin zuwa ko 85 zuwa 86. Wa ka qaulillahi ta'ala ne: fattaba'u amra fir'aun wa ma amru fir'auna birashid. Hakanan suka ci gaba da bin umarnin Fir'auna, suka ɗauki ra'ayin Fir'auna. Shi ko wannan ra'ayi na Fir'auna ba shiriya ba ne ba. Wa ma amru fir'auna birashidi. Yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nar wa bi'sal wirdul mawrud. Dai shugabanci jama'ansa ranar alkiyama, fa awradahumun nar, ya shigar da su wuta, shine gaba. Wa bi'sal wurd, wa dare mafada, al mawrud, inda za su fada. Wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawmal qiyamah bi'sar rifdul marfud. Wa utbi'u la'anatan, aka biyo su da tsinuwa, fi hadhihi, a wannan duniya. Nisan rahama, baƙin jini cikin jama'a ya tabbata a kansu. Haka yawmal qiyamati bi isar riftu, wadarai da tawaga, almarfudu, wanda za a ke tanada musu da shi. Wannan dai shi ne haka magadubu kenan ko. Yanzu ina wala dallin. Haula'i Wa humun nasara, su ne kiristoci. Wa man amila amalahu bi ghairi hudan min Allah, da mai aiki irin aikin su ba da shiriya daga Allah ba, mai bautatawa Allah da ka. Ku duba lamba na biyu, wal hadithu alladhi sabaqa fil maghdubi alaihi. Maganan da ta gabata akan waɗanda aka yi fushi da su humul yahudu, wa fihi tafsirun ala anna nasara humu dhalluna. Wala yamna'u, bai hanawa an yakuna kullul kuffari dullalan. Ai duk kafirai batattu ne. Kama qala ta'ala, famadha ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Babu wani abu in ka cire gaskiya bata ne. Duk wani abu da ba gaskiya ba to bata ne. Wa qala ta'ala, wa man yatabaddal al-kufra bil iman faqad dalla sawa'a as-sabil. Duk wanda ya canza kafirci da imani, ma'ana wanda ya canzo kafirci bil imani, ya bar imani, ya ridda kenan, ya koma kafirci, ya koma bidiyarsa, faqad dalla, ya bata sawa as-sabil. Wa qala ta'ala, innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dhalalan ba'ida. Wa'annan da suka yi tawaye, suka yi taurin kai, suka hana hanya Allah abi, hanya Allah suka bi, suka hana masu bauta ma bautan Allah, qad dallu, kai sun bata, dhalalan ba'ida. Wa qala ta'ala, wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Ai ba wanda ya fi bata, sai dai a kai shi wanda kai kololuwan bata, mimman ittaba'a hawahu, irin mutumin da ya bi abin da ransa take so. Shikenan shaitan nafsul ammara ta taimake ta, bi gairi hudan, ba da wata shari'a ba, min Allah, ila gairi zalika min al-ayatil karimati. Wannan kenan in an koma sai da wa man amila amalahum ko bi ghairi hudan min Allah. Fa tariqatu ahli al-islam, ga hanyar yahudu, ga hanyar nasara, amma hanyar musulmai wanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu, mustamilatun ala ilmi bil haqqi, sanin gaskiya, wal amal bihi, da yin aiki da gaskiya. Wannan ita ce hanyar musulmi. Wal yahudu alimul haqqa ya'rifunahu, sun san siffofin annabi, kama ya'rifuna abna'ahu, wa abawul amala, suka ki aiki bima alimu, fastahaqqul ghadaba. Wan nasara, kiristoci, amilu bi ghairi ilmi, tunda littafin su an yi fata-fata da shi, sai bayan shekaru aka rubuta shi ma. Wabtada'u, suka ƙirƙira bidiyo, fadallu. Wa yuqalu huna amin. Nan akan ce amin. Nan wannan kalman amin, kamar yadda za ku gani, ainihin ana jinkirtawa a yi amin ɗin nan tare da liman. Na liman haɗe yake da mala'iku. Ana son a yi tare, kada ka yi amin ka fice, kada kuma a bakka kana amin. Wato yanzu za mu fahimci maganan ainihin Muktasar Minhajil Qasidina. A duniya ba abin da yafi wahala ka tsaya tsakiya. A kullum za ga akwai ifratu, akwai tafrit. Ifrat ainihin idan aka ce a yi, misalin kana iya kabbara ta wuce iyaka, kai kuma da ƙarfi, wannan ka yi ifrati. Ana iya kai shiru kuma kai ta dukawa kana ɗaga kabbaran a zuci. Duka waɗannan asararru ne. Wanda yi wuce inda aka ce ya taɓe, wanda ya tsaya a baya ya taɓe. Ɗan tsakiya. Sai tafiya ta yi tafiya za ka gano tafiya. Wanda ya sauri but ya ce amin ɗinsa ya gama, kaga ya yi asarar. Wanda kuma aka gama shi yana ta tayi, wanda kowa ya gama, liman ya gama, mala'iku sun ƙare, kai kuma kana tayin naka.
Tsakiya a yi yayin da ake a tsaya yayin da aka tsaya. Sannan kuma yadda ake karantawa, kafin dai mu je karatun amin ɗin, ba ana karanta amin ba ko amin. Ku ji wannan magana tunda za ka ji sautuka iri-iri. Amin ba amin ike ba, wannan ana jan a ɗin, amma matsakaicin ja har katai ne, in ji masu tajawidi. A lankwasa yatsa a buɗe a lankwasa. Da lankwasa aka fara aka buɗe. Ko in ma a buɗe a lankwasa, a buɗe a lankwasa, to iya na ake buƙata. Kuma na al'ada lankwasawan. Kada ka yi a hankali, kada ka yi a sauri. A za ku je haihuwa ko wani da aka samu ya kwala abun ɗima da ƙarfi kuma shine a ƙarshe. Kuma ikon Allah duk naurin ba wanda ya taɓa shi. Amin. Min ɗin ya fi tsawo saboda aridul lisukun, amma wannan maddu tabi'i ne. Kalimiyul mukhaffaf ake ce masa a tajwidi. A kaga ba amin ba. Da daman mutane wurin kalimiyul wannan mai yake da suna maddu tabi'i, akwai wani da zaka ji share ta ike kiri-kiri. Amin. Idan ka ja shi da yawa zai koma kalimiyul musakkal. Amin. Wannan kuskure ne babba, duk da ba ƙur'ani ba ne ba. Kawai shi ake ce masa, za ka ce kalimi ne tunda ba ainihin ba tabi'i wancan abin nan kalimiyul mukhaffaf. To kalimiyul mukhaffaf ana masa ja irin na ɗabi'a. Wancan kuwa na ƙarshe aridun ne lissuko ne tunda za a tsaya a kai, to yasa ake jan shi. Amma inda wucewa za a yi sai da ce minu minu, amma tunda za a tsaya a ɗaure duk abin da aka ɗaure in dai akwai harfa ɗaya cikin hudun to za a ja shi. Wa yuqalu huna amin amin ba amin. Kusan mu'uzami ana mai sheshe kalimiyul musaqqal. Wanda dai mu tsaya a Hausan. Kalma ce wanda take mukhaffafa, ba a ba ta da shadda a gaban. Amma mu je ciki za ku ga abin da aka ce yusannu lil qari, nan sunna ne ga mai karatun alqur'ani an ya qula ba'da al faragi min al fatihati, in an gama fatiha ba'da sakatati ko ala nun, bayan an yi shiru akan nun. Kaga in aka ɗauka ami amin, to a nan sai a ɗauki me yake da suna bayan an yi fatiha kai ko fatiha ce ba da saka ta sai ala wala dallin, ta bashi sai a tsinke numfashinsa sai a ɗaga tare amin. Kullum muna ba a ce muku a ce ‘yan wasa suka fi mu bin doka. Ba yadda za a ce ainihin a riga mai koyarwa nan da liman da su da mala'ikun da suka sauka tare ake amin ɗin. Wala dallin. A gashi nan an sa masa abin nan. Ba hamzatul qata'i ne ba sam. Ba hamzatul qata'i ba. Mai madda ne amin ba shadda. Kamar yadda za a ce alhaqa. Kaga can akwai shadda bayan abin nan ɗin. To dole za a ja shi shi. Ko lam alif lam mim. Shi wannan kaga lamun yana da ja kuma ga mimun can a gaba, to dole wannan ya zama mai shadda.
Don haka nan yusannu lil qari a nan bayan an yi shiru, in an yi an sakata tiyalan nun, sai an yi shiru akan lin ɗin can, to an yi shiru sai a ɗaga sai a yi amin ɗin. Akwai wani kafin ka gama fatiha ma ya yi amin ɗin. Amin. Liyatamayyaza ma huwa qur'anun mimma laysa bi qur'ani. Wanne ne? Kaga wannan amin bai kamata ka jona shi da Qur'ani ba. Dole bayan an yi amin ɗin a samu ta sakata. Saboda ya nuna mana wannan kalma ta amin ba a Qur'ani take ba. Amma aka jona su gaba ɗaya ɗauka da Qur'ani ne. Ku lura a rubutu. Liyutamayyaza za a yi ba da sakatatin alan nun liyatamayyaza ma huwa qur'anun mimma laysa bi qur'an. Ba za ka je ka ɗora ka ce ni na ce ba, gashi nan a rubuce. Shi kuma ya ce inda ya ɗauko maka wannan magana Al-Qurtubi juz'i na 1 a nashi shafi 89, ya iya yiwa naka bugun ba shi ne ba. Wa fil hadith, ya zo a hadisi allazi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 781, wa Muslim shafi 307, min hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza qala ahadukum amin wa qalat al mala'ikatu fis sama'i amin. Nan inda ake sallah a ƙasa to ana yin suna jin fatiyar da ake a can. Haka za a saru da na ƙasa, ba kai kaɗai kake yi ba, kakkai sauri ka yi ka gama, kakka tsaya sai an gama za ka yi. Ka shiga cikin jama'a. Fi sama'i amin. Fawafaqat ihdahuma al-ukhra, ɗaya ta dace da ɗayan. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. To kasan ko babu yadda za sai da a dinga kintatan yin, in aka bi ka'ida za a yi yin daidai. In ka bi ka'ida baka bukatan ka saurare wani, tun da ka'ida ka biyo ka'ida suka biyo, to za ku tafi tare.
Sallar mutum da ba zai samu wannan daraja ba.
Eh?
Sallar mutum da ba zai samu wannan daraja.
Saboda me ba ina amin ba shi ma? A wannan hali ma ai. Duka zai yi. Mala'iku na nan na abu na sai dai illa iyakaci sallan mutum ɗaya ba kaman irin ta wancan ba, a wasu ɓangarori akwai bambanci. Wa fi riwayatin lil Bukhari hadisi na 782 kuma shi. Idza qala al Imamu ghairil maghdubi alaihim wala dhallin. Kun ga irin alif ɗin da ake ja. In ka lura gaba harafi na gaba bayan alif ɗin shadda ake da shi. Wannan ainihin kalimi wancan harafi, wannan kalimiyul musaqqal ana jan shi. Faqulu amin. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ikati, wanda maganansa ta dace da maganan mala'ikun can, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Yasa aka ce idan an je kan nono ɗin nan sai an yi wata yar karamar sakata, numfashin liman sai a ɗora gaba ɗaya. Marfu'an hadisi, a'a, min hadisi Abi Hurairah ko marfu'an. Fa yustahabbu qawlu amin. Nan ana son faɗin amin fi salati. Liqaulihi alaihi salatu wassalam. Wa idza qala ghairil maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Sai kun yaƙi kanku kun daina tsawaita a ɗin, Sannan kuma masu tsayawa su kuma su ce amin. Amin ba amin ike ba a yake. Walaysa biwajibin. Banna amma faɗin amin ɗin nan ba wajibi ne ba. Ana so ne. Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallama iqra bi fatihatil kitabi wa ma tayassara ma'aka min alqur'ani. Akhrajahu al-Bukhari. Ka kuwa shi wancan amin bai cikin Qur'ani. Hadithun na 757. Wa Muslim shi kuma 397. Min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an. Inna fariqan min ahli al-kitabi qalu. Ha? Mai na tsallake? Ha? Oh, ina fariq, to ai fariqan din nake. Ina tsallake?
Halin ilimi.
Eh, nace ahlul ilmi yani nace Ahlul kitabi nace. To babu ma Ahlul kitabi din gaba ɗaya. Inna fariqan min ahlil ilmi qalu innahu yajharu bi amin khalfa al-imami fi salati al-jahariyya. Ana bayyana amin a bayan liman a sallan da ake bayyanawa. Wastadallu bi adillatin minha na bayyanawa. Ko za akwai wanda suka tafi ba a bayyanawa. Al-awwal jama'an farko annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam kana yamuddu sautahu. Yakan daga muryansa ya jata amin. Kaga akan ji amin ɗin sautin annabi. Maddan gashi nan tabi'iyyan. Ba wanda ya saba al'ada ba. Ai haraka ta yi ne. Dama na ce muku bani karatun kafin shiga karatun. Harka biyu. In ma ka ɗaga yatsa ka son ƙwaya ka ɗaga ta ka son koya. Ko ka son koyar da ita ka ɗaga, ka son koyar ka ɗaga shi ne iya tsawon da a madda tabi'i zai ɗauka. Ai haraka ta yi ne. Wa sabata zalika fima akhrajahu at-Tirmidhi. Hadithun ainihin hadisi na 48 bi isnadin sahihi min hadisi Wa'il ibn Hajar radiyallahu anhu. قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ غير المغضوب عليهم ولا الضالين فقال آمين آمين ومد صوته. الثاني قول النبي صلى الله عليه وسلم ما حسدتكم اليهود على شيء ما حسدتكم على السلام والتأمين. Yahudawa ba su yi muku baƙin ciki ba akan wani bauta naku irin yadda suke muku baƙin ciki akan sallama. Lamarin musulmi ko ina ale kana saduwa da ɗanka assalamu alaikum wa rahmatullahi alaikum kenan. Kai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Cewa inda mutane komai nasu alheri kan alheri, alheri bayan alheri. Su zo su yi girman kai, takabburanci ana musu zo su musulunta. Wata amin da amin ɗin da kuke a cikin sallarku. Akhrajahu Ibnu Majah hadisi na 856, Bukhari 988 min hadisi Aisha radiyallahu anha. الثالث إن أبا هريرة قال للإمام لا تفتني بآمين. Kada ka kubuce min ka tsere min da amin don na son mu yi tare da kai. Kaga shi ba zai tsere masa ba kenan. Amma amin ɗin kan ka tashi liman kada ka kubuce min. Kada ka riga kai. Na sa ko wanda in suka tashi suna sallah sai yi sauri ina shi but. Wato kullum ba a koyar da karatu da bidi'a. An ka koyar da mutane da bidi'a, bidi'a zai zama. Idan mutane sun yi abu kawai fitowa za ka ce wani ka daina yin kaza.
Wani ku daina yin kaza. Tun ana ma balu qaumin, to za a koma fa wane lamarin ka kai yayi yawa. Tunda an san me yi. Saboda haka nan ba za ka riga ba ainihin abin da yake ce liman ka tsere min da amin, ka ɗan yi abin nan, kada ka ce amin, shi ya gama nashi. To ai kaga nan ba a samu haɗuwa da juna ba, sai a dinga tsere kuma tare. La tafutni bi amin. الرابع إن ابن الزبير صلى بالناس في المسجد. Dan Zubairu Abdullahi kenan radiyallahu anhu wata rana yayi sallah da mutane a masallaci, fa jahara bi amin, fa sami'a lil masjidi lajja. Da ya amin sai da aka je masallaci yayi amo. Akhrajahuma raqamu thalith war rabi' al-Bukhari ma'a al-Fatahi, juz'i na 2, shafi 292, babu jahar al-imam bit-ta'mini. Wa fihi qala Ata amin du'a'u. Ainihin amma na Ibnu Zubairi wa man wara'ahu, dan Zubairu yana limanci yayi amin da tare da wanda suke bayan sa, hatta inna lil masjidi la lajja. Wa kana Abu Huraira yunadi al Imam, yana kiran liman in liman zai yi sallah kenan, yi masa abin nan, la tafutni bi amin, kada ka riga ni amin, a tafi bai ɗaya. Inda aka ce a tafi bai ɗaya za a tafi bai ɗaya, inda kuma aka ce wannan ya riga to dole a tsaya wannan ya riga, amma a amin ne aka ce a tafi bai ɗaya. Akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 780. Tatarattabu magfiratu dhunubi, a nan gafaran zunubai na biyo baya ala muqaddamati, bisa wasu shimfiɗa jama'a hadithun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace man wafaqa ta'minal mala'ikati gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wayannan su ne ta'minul imami, kaga su haɗu kenan da amin ɗin liman, ta'minul ma'mumina, amin ɗin mamu. Ina kuma na uku, ta'minul mala'ikati. Na huɗu, muwafaqatul ta'amini, dacewa da amin ɗin. Wal muradu bil muwafaqa li ahli ilmi, akwai maganganu daban-daban fihi aqwalu, banda muwafaqa ta sarari. Al muwafaqatu fil ijabati, sun haɗu wurin ijaba, wannan huɗu ɗina suka haɗu. Wakila fi zamani, ya zama lokacin amin ɗin ya zama iri ɗaya, an yi muwafaka amin ɗin mamu, amin ɗin liman, amin ɗin mala'iku. A zamani suka zama wuri lokaci ɗaya suka yi abinsu, wani bai fice ba, don kada mutum a samu mutum da tsallakewa ko da tsayawa a baya. Wakila fi sifati min ikhlasi du'a'i, ainihin inda suka yi muwafaka a siffa wajen keɓe roƙon ga Allah. Wallahu a'lamu. Sai ragowan tafsirin amin. Amin ɗin nan da ake magana fa huwa ismul fi'ili amrin, suna ne na fi'ili umurni. Wa mana Allahumma stajib, Allah amshi du'a'in roƙonmu. Wa huwa mabaniyun, gina shi aka yi. Kaga amin ko amin gina shi aka yi akan wa hurrika bil fatai, aka ce amina li ajalil ya'i, saboda ya'u a ainihin in qabala akhirih, kama futihat akan ce aina. Idh law kusirat, da an mata kisiran nono, nono din an masa kisira alal asali, la waqa'atil ya'u baina kasrataini, mini kenan. Wakila amini ismun, wa wakila wani magana ne, aminu ismun a wani ƙaulin min asma'illah. Wa nunuhu, a wannan aka ɗauke shi suna ainihin Mabaniyatun ala dhammi lin nida. Wannan kamar da aka zo da shi a Izziya. Akwai abin nan nusiba hadha alqawl, an jingina wannan magana suna ne na Allah ila Abi Huraira wa Mujahid wa Hilal ibn Yasafu fi ahadith. Unzur musannifi Ibn Abi Shayba, hadisi na 7971, wa musannifu Abdurrazzaq, shi kuma da raƙami hadisi na 2651, wa Jami'ul Ahadith, shi kuma ainihin zai zama juz'i na 39 kenan, shafi na 200 da ainihin 68. Allahu a'lam. Huna natawaqqaf. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.